In Allah ya ce ka yi kaza, kawai ka yi abin da ya ce. Karka ce wai ga wani ai bai bi Allah ba an biya mishi bukatunsa. Da yawa haka aka musu wannan talala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ma yuhibbu min ad-dunya wa huwa fa huwa ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. Duk wanda kaga yana saba ma Allah, yana kan kafirci, kuma Allah na bashi abin da yake so a rayuwar duniya tana gara mishi, annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Yanzu wanda ya fahimci addini haka ya ce to ai suwa ne ba su bi Allah ba, gashi nan suna cikin walwala, zai faɗi haka? Ba zai faɗa ba. Ba zai faɗa ba. Ta yiwu kuma kai ne kake ganin yana cikin walwalan, irin matsalolin da kai kake ciki ne shi ba a cikinsu yake ba, shi kuma yana da matsalar da kai inda za a bijiro maka da ita za ka gwammaci ka yi ta zama a cikin naka talaucin har ƙarshen rayuwarka. A duniyan ma za ka samu akwai fitintinun da ya addabe su wadda ku wadda kuke ciki ya fi sauƙi a kan nasu. Saboda haka don kaga mutum a cikin yalwa, a cikin wadata, baka san me yake faruwa da shi ba, baka san wani hali yake ciki ba. To amma abin da ke wajibi a kanka, kai ka tsaya ka tsare hakkokin Allah. Wata rabbastum wartabtum, sai Allah ya ce wa garratkumul amaniyu, dogon buri da burace-burace ya ruɗe ku hatta ja amrullah, har mutuwa ta zo. Mutum na nan na ta kewaye filinsa, yana ta tunani zai gina wajen nan daga nan zuwa shekara 5, zuwa shekara kaza, zuwa shekara kaza, ashe saura sati ɗaya. Ba laifi ka yi gininka, ka yi tsarin yadda za ka yi gininka, amma kar ka bar tunaninka kuma duk ya koma wajen. Kar ka yadda da haka. Ka zama a ankare, ka zama a an koyaushe za a iya zuwa a yi atakin ɗinka. Ka zama a ankare, a faɗake. Kana kasuwarka kana ankare, kana aikin ofis kana ankare, kana noma kana kiwo kana ankare, kana sana'arka kana ankare. Kar ka yadda hankalinka duka ya tafi gun. Yana daga cikin sharrin duniya shine taɓatar da tunaninka ta mai da shi kan wannan abun, ba ka da wani tunani sai wannan abun, sai a zo a ɗauke ka a wannan yanayi ɗin. Wa garratkumul amaniyu, burace-burace suka ruɗe ku hatta ja a amrullah, har al'amarin Allah ya zo. Sai Allah ya ce wa garrakum billahi garur, mai ruɗin nan sai ya zo ya ruɗe ku. Wa kenan? Shaiɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, inna duniya hulwatun khadira. Annabi ya ce kun ga duniya wata halawa ce mai ban sha'awa. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah ya ajiye ku a cikinta. Fa yanzura kaifa ta'malun, ya ga yaya da ku yi da ita. Annabi sai ya ce fattaqud duniya, ku kiyayi duniya. Jama'a kun ji? Fattaqud duniya, ku kiyayi duniya. Wattaqun nisa, ku kiyayi mata. Ai ka shedi irin wannan ba zai zo daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka ɗauki abun mai sauƙi ba ne. Annabi ya ce ka kiyayi duniya, ka kiyayi mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa, farkon fitinar da banu Isra'il suka fada ciki akan mata ne. A nan cikin suratul Hadid Allah ya ce ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zina.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce i'lamu, ku sani bayin Allah, ku fahimta in ji Allah. Annamal hayatud duniya la'ibun wa lahawun. Ita rayuwar duniya wasa ce da shagala. Ba fa in ji wani mai hasashe ba, in ji Allahn da ya yi ta. Wasa ce, shagala ce. In an ce wasa, ai ka san wasa. Yaro ne da ka gan shi ya naɗe kara, ya hau, yana sukuwa, yana cewa doki ne. Kai yanzu da ka mallaki hankalinka, ai ka san ba doki ba ne. Amma shi in ka karɓi wannan dokin har kuka zai yi. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa zai yi kuka an karɓa mishi doki? Saboda kansa na cikin wani rufi ne. Yanzu kai da ka hau karan ka ce doki ne? To Allah sai ya ce ku gane haka, in ji Allah, ku gane rayuwar duniya wasa ce, shagala ce, wazinatun ƙyale-ƙyale ne, ado ne, wa tafakurun bainakum. Allah ce kuma ba wani abu a rayuwar duniya bayan waɗannan sai alfahari. Alfahari. Sai kana bin social media, har fa akan followers mutum yana alfahari. Eh, ba akan komai ba, wadda suke kallonsa ko suke binsa sun fi nawa ne, saboda haka shi ba sa'ansu ba ne. Me ya bambanta su? Ya fi su followers. Ya rudu ko bai rudu ba? Allah ce to sai alfahari. Wata kafurun fil amwali wal aulad. Allah ya ce da kuma alfahari game da dukiya da 'ya'ya. Wannan motoci kaza yake hawa, 'yan kaza kaza, yana da gida a gu kaza da kaza da kaza, yana da abu kaza, yana da abu kaza. Allah a Qur'ani ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ce duk walwalan da kafirai suke a duniya kar ya ruɗe ka. Jama'a mun fahimta? Kar ya ruɗe ka, inji Allah, kar ya ruɗe ka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, ciruwa da kafirai suke a cikin ƙasashe, Allah ce kar ya ruɗe ka. Wato maganan da ake yi ba kar ka yi mu'amala da wata ni'ima da Allah ya maka ba, a'a, kar ka ruɗu da wannan, domin su ruɗuwa suka yi. Su ruɗuwa suka yi. Wata fakurun bainakum wata kafirun fil amwali wal aulad, da kuma gasa da alfahari tsakanin akan ƴaƴa da dukiya. Allah sai ce misalinta kamar thali gaisin, misalin duniya kamar ruwan sama ne. A ajabal kufara nabatuhu, da ruwan ya sauko ƙasa ta yi koriya shar, amfani ya yi kyau, hakan sai ya burge manoma, in ji Allah. Kowa ya ji daɗi, damina ta yi kyau, damina ta yi kyau. Mutum ya je gonansa ya ga ta yi shar ɗin nan, ai zai ji daɗi. Allah ce to misalin duniya, Allah ce bari in buga muku da wannan. Sun mai hiju, gona tana cikin wannan korantakantan, kawai sai ta fara bushewa. Fatarahu musfarran, Allah ce sai gashi ta fara jaja-jaja, gona ta fara jaja-jaja, ai barazana ya zo, ta fara fatsi-fatsi, yalo yalo, barazana ya zo. Sun mai kunu hutama, Allah ce kuma sai ta dawo karmami. An isa inda ake so a je? A'a. Allah ce to misalin duniya kenan.